Wato jama'a, zaman da aka ce za a yi a Majalisar Ɗinkin Duniya akan abin da ya faru da ƙasar Lebanon, akan hare-haren shirin da ƙasar Amerika ta ƙasar mamaya take yi da kai kuma kai wasu mugayen hare-hare a ƙasar Lebanon, wanda aka dakatar da shi, aka ce za a zauna a Majalisar Ɗinkin Duniya, to gashi an zauna. Wannan da kuke gani wanda ya riƙe ƙaramin drum ɗin nan shine wakilin ƙasar mamaya, wakilin ƙasar mamaya ne. Abin mamaki, idan kuka ji maganganun da yake faɗa, abin sai baka dariya. Na tabbatar da cewa dai a duniya a shekarun baya ko kuma a 'yan kwanakin baya, ba wa'anda aka san aka tabbatar da cewa sun ƙware wajen assassinating na haram mutum da kuma kai hare-hare wanda suke so su kashe ko kuma wanda suke so su ga damar kashewa, ko a gida ko a gurin aiki. In dai assassinating ɗin mutum ne, a shekarun baya babu wanda ya kai ƙasar mamaya. Amma cikin ikon Allah yanzu gashi a Majalisar Ɗinkin Duniya suna ɗaga wannan drum ɗin. Drum ɗin nan dai da ya hana su bacci, ya hana su sakewa, wanda yake tafiya da ɗaruruwan sojojinsu da kuma kumandodinsu. Yanzu da kansu suka fito suka ce a yanzu ba su da wata rariya da wata makama da wani abubuwan da suka tabbatar da cewa zai kawo musu tarnaki ko kuma ce zai kare su daga hare-haren da dakarun Mai Nasara suke musu na Labanan kenan, inda ya fito ya ce musamman wannan drum ɗin yake cewa wai dole ne mu fito mu kare kanmu saboda irin hare-haren da dakarun Mai Nasara suke yi musu. Kuma abin takaici, hare-haren fa, idan aka ce magana hare-hare, su ne fa suke kai hare-hare da jirage irin F-35, F-15, su kai wani guri ma talakawa ne a ciki, beni ɗaya ma ya kashe mutum 200, 300, 400 a lokaci ɗaya. Amma cikin ikon Allah da kuma assassinating ɗin duk wanda suka ga dama a shekarun baya, to fa yanzu abin ya canja. Bayan kai manya-manyan hare-hare da ake yi musu a wannan ƙaramin jirgin da yake ɗagawa, yake cewa har ma yana kira ga duniya cewa ta kawo musu ɗauki wajen yadda za a yi a dakatar da dakarun Mai Nasara, saboda sun rasa yadda za su yi. To yanzu shine bayan hare-haren da ake kai musu da hana su shiga wasu yankuna a kudancin Lebanon da ake musu, to yanzu shi kanshi ƙasar mamaya ɗin ba ta da garanti, ba ta da manya-manyan ƙasar da kuma manya-manyan garuruwan fa. A yanzu sai sun zaɓi wanda suke so su kashe a cikin kumandodi ko kuma a cikin 'yan siyasar ƙasar ko kuma a cikin dai wanda suke so, yanda ƙasar mamaya take musu a kudancin Lebanon, su kashe wannan, su yi assassinating ɗin wannan. To tunda dakarun Mai Nasara suka samu wannan drone ɗin fa, su ma suna kai manya-manyan hare-hare ne da kuma zaɓen wanda suke so su kashe su kashe. Amma kun san abin da zai baku mamaki? Wannan drone ɗin ba iya attack kaɗai yake yi ba. Bayan tafiya, bayan tura shi da suka yi fa, kuma yana ɗauko musu bayanan sirri, yana ɗauko musu bayanan sirri da duk inda ya biya wuce, da kuma duk inda ya hanga, da kuma duk irin sararin samaniyar da ya biya wuce. To wannan gurin yana zuƙo musu gurare gurare da kuma guraren gwamnati da kuma ma'aikata na gwamnati da kuma guraren da suke so su kai hari. Wani lokaci sun kai shi, wato sun jefi tsuntsu biyu ne da dungur ɗaya. Na farko sun tura inda suke so su kai hari, sun tura, sannan kuma ya zuƙo musu duk abin da suke so su yi assassinating ɗin shi ko kuma su kai hari a daidai lokacin da ya tafi. To shine yanzu babbar matsalar su, babbar tashin hankalinsu shine yau suke fitowa suna cewa a kawo musu yadda za su yi su dakatar da wannan abin. Duk cikin hare-hare suna iya kare komai, duk wani hare-hare suna ganin cewa za su iya kare shi, amma wannan shi kaɗai yanzu sun rasa yadda za su yi da shi. Gashi nan ya yi magana sama da wajen minti 20, minti 20 ya kai a Majalisar Ɗinkin Duniya yana kawo wannan hare-haren, yana kawo irin illar da wannan jiragen suke masa, amma abin ya gagara. Abun mamaki, haka aka tashi babu wani achieving da aka yi, sai dai da cewa ba za mu tsaya ba, za mu ci gaba da kai hare-hare. Ina wani ci gaba da kai hare-hare za ku yi bayan an riga an ci ƙarfin ku? Duk abin da kuke gadara da shi an riga an gama da shi. Idan makaman ne yanzu, Iron Dome ɗinsu da abubuwan kariyansu yana tsaye ya zama fanko, ya zama fanko, babu abin da yake gani. Kuma gashi dakaru Mai Nasara za su iya tada jirage 100, 150 a rana ɗaya. Sun rasa yadda za su yi. Yanzu ba maganar wai su yi mamaya a kudancin Labanan ko arewacin Labanan ake ba, ma ƙoƙari suke su kori dukkan wasu gurare wanda suka zama bakin boda da ƙasar Labanan da ƙasar mamaya, ƙoƙarin koran suke yi gabaki ɗaya. To yanzu dai an je an yi an dakata, kuma sannan sun yi niyyar su je su ƙwace ƙasar saboda zunzurutun masifar da suke ciki da masifar da illar da suke ciki na wannan drone ɗin. Sun yi niyyar su je su yi wani gagarumin hare-hare da kuma gagarumin yadda za su tarwatsa gwamnatin Lebanon gabaki ɗaya, domin da kuma yunkurin su shiga da ƙarfin su da haɗin gwiwa da suka samu daga ƙasar America da ƙasashen da suke ɗaure musu gindi wajen yadda za su yi su yi rubdugu gabaki ɗaya. Kuma ƙasar Iran ta ce ba a isa ba, idan kuma aka ce za a yi wannan, to mu ma za mu kai hare-hare. Dole suka zakata. Wallahi lokacin su ne riga yi, sai dai a ci gaba da addu'a. Babu abin da za su iya, haka za su yi. Kuma yanzu gashi nan abu ana nan ana jira. Yanzu haka magana nake muku, jira suke yi su kai harin, su kai harin su gwada, kuma Jamhuriyar Musulunci ta kai harin, musamman irin abin da ta yi musu jiya. To Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, a haɗa da su a gama da su gabaki.